Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Farfajiya, wanda yake zuwa muku daga tashar mu ta New Africa TV Hausa, tare da ni Abdulaziz Rabiu Jikan Liman. Kamar kullum, kamar yadda al'adar wannan shiri take na zaƙulo tare da ɗauko batutuwa masu muhimmanci da suka shafi al'umma, kana ya ɗauko baƙi na musamman domin tattaunawa a kai. Yau ma shirin namu ya taho da wato ainihin batu mai muhimmanci domin tattaunawa a kai. A wannan rana shirin namu zai tattauna ne akan bangar siyasa tare da bakin namu na musamman. A farko ina yi wa wato ainihin Abdulrashid Umar barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Barka ka dai.
Masha Allah. Sai kuma Malam Sadiq Awal. Malam Sadiq Awal, mune maka barka da shigowa cikin shirin Farfajiya.
Yawa, ina maka maraba.
Masha Allah. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kada da yi ku sha'afa, daga ko ina kuke a faɗin duniya za ku iya shigowa kai tsaye cikin wato ainihin wannan shiri mai albarka domin yin tambaya, neman ƙarin bayani, ko kuma ma ku bayar da irin taku gudunmuwar ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Haka zalika za ku iya bibiyan mu ko turo da saƙonninku ko kuma wato ainihin tuntuɓar mu a kafofin sadarwar mu na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram, duka a kan adireshinmu na New Africa TV Hausa. Sai mun ji daga gare ku. Dan uwa Malam Abdulrashid, ka ji abin da shirin namu na yau zai tattauna a kai.
Na'am.
Za mu yi magana ne akan bangar siyasa.
Na'am.
Duba da ƙasar ka ta Najeriya gaba ɗaya an riga an ɗauki harama ta wato ainihin ɗunguma gami da shiga cikin kakar siyasa wadda za a fara a wata mai kamawa. Ko mu ce wadda aka riga aka fara, amma zaɓen zai gudana ne a wata mai kamawa. To a karan farko za mu so a yi mana shimfiɗa ko kuma mabuɗin kunne da wato ainihin jin ma'anar banga. Idan Malam Bahaushe ya ce banga, me yake nufi da wannan kalma?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد. Kamar yadda ɗan uwa Jikan Liman ya buƙaci na yi ta'arifin ita wannan kalima ta banga. Idan aka ce banga a Hausance, a dunkule shine ana nufin sintiri ko kai kawo.
Wato cikin unguwanni kenan ko tsakankanin al'umma.
Yawwa, shine abinda wannan kalma a dunkule kenan take nufi, imma cikin unguwanni ko kuma tsakanin dai jama'a. Wannan sintiri da kai kawo shi ake kira banga.
Ana kiransa da banga.
Yawwa, a dunkule kenan.
Ko irinsa ne muke jin ana cewa 'yan banga, irin masu sintiri cikin kasuwa domin kiyaye kayayyakin al'umma in sun fita.
Kwarai kuwa.
Ko kuma ma cikin gari kai tsaye.
Do shi ne wannan. Wannan din nashi.
Wato ya haɗiya.
Yawwa, ya dunkulallen abu ne ai.
To kai tsaye idan ko muka tsallaka abin da za mu tattauna a kai wato bangar siyasa. Shin ita ma bangar siyasa haka take ko kuwa ita ta samu ɗan bambanci da asalin ma'anar da banga take nufi?
Eh, tana da bambanci da asalin ainihin ma'anar kalima ta banga. Ita banga, in aka ce banga, gundarinta shine wannan sintiri da na gaya ma. Idan kuma aka ce ma bangar siyasa, to wannan wani abu ne mai zaman kansa daban. Bangar siyasa shine yadda ake yin shi, wasu daga cikin samari ake amfani da su. Ma'ana su shiga su tada zaune tsaye ganin wani wanda suke so ya kai gaci wa kujerar da yake nema. Ko ta mutu ko ta rai.
Wato wasu 'yan takife ake samu.
Yawwa, wasu 'yan halbati ne ake ɗebowa, 'yan harigido.
Ko dai wani ko kafar katako.
Yawwa.
Na'am. To masha Allah. Malam Abdulrashid, bari mu tsallaka wajen dan uwa Malam Sadiq. Malam Sadiq, ka ji yadda shi dan uwa Malam Abdulrashid ya kwararo mana da ma'anar banga Da ma kuma yadda muka ji ita kanta bangar ta siyasa yaya take.
Bangar siyasa.
Sai muka ji ashe ita asalin kalmar banga wata kalma ce mai kyau ta Malam Bahaushe. To amma kuma da aka haɗa ta aka ce bangar siyasa, sai ta ba da kuma wata ma'ana wadda take Nuni da wani abu wanda ba shi da kyau, misali na tada zaune tsaye ko wani abu makamancin haka. Za mu so mu ji su wane ne ke yin amfani da waɗannan matasa domin sa su su aikata abin da ake kira da bangar siyasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Abin da ake nufi da bangar siyasa, a cure za mu iya ce mata banga kamar abu ne na sintiri a Hausance. Wa'inda suke amfani da matasa wajen banga, mu ɗau misali akan bangar siyasa, kamar yanzu da zaɓe tunkaro mu a Najeriya. Wasu mutane daga cikin 'yan siyasa suna amfani da matasa domin su yi musu aiki na bangar siyasa, waɗanda za su iya ɗaukan kuɗi a jikinsu su ba su, su je su yi musu amfani da shi, kuma kuɗin baya amfanar su. Kawai za a baka ne, idan an baka kuɗi ka yi shaye-shaye, ka ga hankalinka ya gushe, babu wani tunani a tattare da kai. Kawai abin da ake so a ga kayi a wani lokacin, yaya wancan in yana wancan fatin, wannan yana wannan fatin, ni da ba dan fati na ba in ga na ci maka, na ji maka wani ciwo ko wani abu makamancin haka. Duk 'yan siyasa suna iya amfani da mutane matasa wajen yin wannan ma'amala ta bangar siyasa.
Kenan abu cikin mutane matasa su ne waɗanda aka fi yin amfani da su domin gudanar da bangar siyasa.
Gaskiya A duk majoritin ma'amala ta bangar siyasa ana amfani da matasa ne.
Na'am. To za mu so mu ji kamar yadda ka fara kwararo bayani akan irin abubuwan da su waɗannan gurɓatattun 'yan siyasa ke ba wa matasa domin yin amfani da shi. Idan sun ba da wannan kuɗin, ba abinci ake zuwa a siya ko riguna masu kyau, tufafi ko wani buƙata ba? Me ake
Ai babu wani abu da za a baka a ce kai amfani da shi. In aka ɗau fasta aka baka, za a iya baka kuɗi a ce kuɗin nan ba wai ka ci bane, je ka siya madara ka liƙa fastar wani a unguwa kaza, a baka fasta 1000, 2000, a ce daga unguwa kaza ku ji kusa ta fastar wanda ake so Ake muradi a wannan lokaci.
ake muradi.
Idan aka baka, za a iya baka 5,000, 10,000, amma an tashi baka kuɗin abinci, bai fi a baka kuɗin da zaka ci shinkafa da wake ba a yi amfani da garau garau.
Wato irin abincin nan da ake cewa
Shine kawai abin da za ka ga mutanenmu suna yi, kuma su yi su zo suna kan hawa kan titi, rigingimu, sare-sare da abubuwan da ba a rasa ba, kuma kana sarin dan uwanka talaka, tunda ba za ka taba ganin dan mai kuɗi ko dan wanda ya sa ka banga siyasan a cikin ku ba. Ku za a je a ɗebo 'ya'yan talakawa kawai a zo a ce ga abin da ake so.
To Kenan wannan ita banga ta siyasa, idan bayan kuɗi da ake ɗan bayarwa ƙalilan wanda bai taka kara ya karya ba, da kuma wato ainihin ɗan na abinci da ake bayarwa kaɗan, akwai makamai da ake siya domin rabawa?
Za a ba ku komai da komai ne. Ai ba wai hankalinku ake so ku yi abin ba, sai hankalin ya gushe, babu wani tunani, kun yi shaye-shaye. Kaga it means kenan an ɗau abu a ajiyo an ba ku, an ce ku je ku yi duk abin da ake so. Za a iya kasancewa, mu ɗau misali, ni ɗan Kano ne, za a iya cewa daga unguwa kaza zuwa unguwa kaza ana so a tare duk wanda ba ɗan jam'iyyar mu bane ba wanda yake amfani da su, duk wanda ba ɗan jam'iyyar bane ba zai iya cewa daga guri kaza zuwa gu kaza ina umartar nan gurin kada a wanye lafiya. Kawai a baku motoci, a baku kuɗi, a baku makamai. Kuma kuɗin da za a baku ba wai kuɗin da za ka ci abinci yanzu ya ƙosar da kai ba ko gobe. Kawai abin da za a baka, ka sha maka sa madara a jikin bango, a jikin fasta, sai a ɗau kuɗin da za a baka kawai ka ci shinkafa da wake ka ci, shikenan. Shi yana gida shi da yayansa, a kunna rediyo ko talabijin suna kallon ku, duk abubuwan da kuke yi suna kallo, suna dariya, suna jin daɗi.
Su wa'ancan an riga an tura su.
An riga an tura su. Idan sun samu abin da suke so, in suka tattara suka tafi, babu yadda za ku ƙara wani ganin su ko wani abu.
ganin To Malam Sadiq, godiya da yawa. Bari mu koma wajen ɗan uwa Malam Abdulrashid.
To masha Allah.
Dan uwa Malam Abdulrashid, ka ji yadda shi Malam Sadiq ya kwararo. Ashe wai su matasan da ake ɗaukowa domin aikata bangar siyasa ba ma wani abu ake ba su na kirki ba. Dan kuɗi ne kalilan da ake ba su wanda bai fi su ci abincin yanzu, abincin yanzu yanzu ma garau garau. Kana ɗauki makami a bashi ko wani kayan shaye-shaye wanda zai fita a hayyacinsa ya je ya aikata abin da ba shi kenan ba. Za mu so mu ji ita bangar siyasa ana yin ta ne a gurin zaɓe ko a'a har a lokacin da ake kamfe na neman waɗanda za su kaɗa ƙuri'a irin hakan na faruwa? Duba da irin abin da ke faruwa yanzu haka a gida na kaji an ce wane ya je kamfe guri kaza, an samu matsala iri ta kaza da kaza. Ya abin yake kasancewa?
Ai dan uwa Jikan Liman, ita ainihin bangar siyasa akan yi ta ne gabanin zaɓe.
Wato kafin lokacin da za a yi zaɓe.
Kafin aka ce ai ranar zaɓe ta zo kuma, ai ƙudiyal amr, wanda za a zaɓa ai an riga an gama tantancewa wane ne. Amma kafin zaɓe da wani lokaci mai tsayi, su wa'innan matasan da wasu daga cikin 'yan takarkarin suka ɗiba, suka ba su kuɗi da wanda yake bai taka kara ya karya ba, abu ne la yusmin wa la yughni min ju'in. Na farko, kuɗin da aka bashi, kamar yadda ɗan uwa ya bayani, shine ko abinci mai kyau ba zai ci da cikinsa shi ba, balle a yi magana sutura, balle a yi magana wasu abubuwa na rayuwa.
Wanda shi wancan yake ciki ko kuma 'ya'yansa ko 'yan uwansa da suke
ciki. To za a ɗauki abin da yake bai fi ₦2,000 ba. 2,000n nan idan an ɗauka an ba wa shi wannan saurayi wanda bai san menene mustaqbal nashi ba,
Wato bai san gobansa ba.
Bai san goban shi ba, in an ba shi wannan ₦2,000n, kakai tamanin wai barin shi za a yi ya je ya sarrafa ta da kanshi. A'a, su suke tsara musu ga yanda za a yi. Na farko, a ciki akwai kayan maye da za a sha.
Wanda zai gusar da hankali.
Za a sha kokwalin, Benylin dai, wa ina abubuwan ne wanda Yawa, wannan dangin lillin din.
Lillin ɗin nan.
Yawa, saboda in bai sha wannan kayan maye ba, babu yanda za a yi ya iya sukan dan uwansa. Amma shan wannan abun yana rage tausayi, yana rage imani, yana rage tsoro, kuma baya ganin kowa da gashi. Don haka ko ɗan uwansa ne na jini, in dai an samu bambancin jam'iyya, to zai iya mai kuma baya Yawa, zai mai duk abin da yake wannan ne.
Wato kai tsaye zai kaddamar masa kawai.
Yana ganin shi ne daidai a wajensa. To wannan kuɗi kenan an bashi, akwai kuɗin ƙwaya a ciki, sannan gashi makami an bashi. To za su dinga zagayawa ne.
Suna wannan aiki na sintiri.
Yawwa.
Wato ita waccan banga da aka fassara a farko.
Banga. Yawwa, za su dinga zagayawa ne, za su dinga zagayawa suna a zaɓuwa ne, a zaɓuwa ne, wanda da za ka titsiye su a cikin wa'annan matasa wajen dubu kaza, ka nemo kamar guda 10 a ciki, ka ce dan Allah su gaya ma menene hadafin shi wannan ɗan siyasa da suke yin ihu a kansa, wallahi wasu ba sani ba.
Ba su san menene ƙudurinsa akan al'umma ba.
Ba su sani ba.
Kawai ƙudurin shi ne ya ɗauki wancan kuɗi ya ba su domin su yi wancan banga.
Ya ɗauki kuɗi ya ba su don su aiwatar da wannan banga da suke yi. Amma menene hadafinsa ga al'umma, wani ci gaba zai kawo, ba dukansu ba ne suka sani. Wanda bayan ya ɗane wannan kujerar ba sa daga cikin waɗanda za a yi shawari da su ba.
Shawarwari da su kawai kafin
Kafin a je za su cicciɓa shi ne su ɗora shi ya je wajen.
Kamar waɗanda suka tura mota kenan.
Yawwa, ta bule su da hayaki kuma. Wanda suka tura mota ta bule su da hayaki. Kaga kawai an yi amfani su na farko ba da ilimin su aka yi amfani ba, ba da shekarunsu ba, don mutum mai mutunci babba ba zai yi wannan abin ba.
Ba zai shiga cikin bangar siyasa.
Hatta matashi wanda yake ya san rayuwar shi, ya san ciwon kansa, yana kishin ƙasarsa, ba zai yi wannan abin ba.
Na'am. Wato abubuwa da yawa ne suka tattaru akan matashin da zai yadda ya zama ɗan bangar siyasa.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Na farko za ka samu akwai, za ka same shi da ciwo irin na shaye-shaye. Idan baya yin wannan shaye-shaye, za ka same shi da ciwo irin na zaman banza, zaman fasa wando, kashe Yawwa, zaman kashe wando.
Wato ba shi da aikin yi.
Sannan abu na uku, za ka same shi shi bai da hadafi ma gaba ɗaya a rayuwar Ba shi da manufa.
Ba shi da wata manufa da yake hange.
Ba shi da ita gabaki ɗaya.
Na'am. To kafin mu ji abu na huɗu, ina ganin dan uwa Malam Abdulrashid, za mu je hutu, kana sai mu dawo mu dora akan inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tare da ku ne a cikin shirinmu na Farfajiya, a inda wannan rana muke tattaunawa akan bangar siyasa. Za mu je hutu, kana mu dawo mu dora akan inda muka tsaya. Kada ku nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci Mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin, wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa, idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya wanda yake zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Kafin tafiyar mu hutu dai, shirin namu ya fara tattaunawa ne akan batu mai mahimmanci na wato ainihin bangar siyasa wadda take tafiya da da yawa daga cikin 'yan uwa matasa, wadda kuma wannan bangar siyasa, kamar yadda muka ji kafin tafiyar mu hutu, na faruwa ne a daidai lokacin da aka tunkari zaɓe, wato kafin lokacin gudanar da zaɓe, irin wannan lokacin da muke ciki kenan. Za mu ɗora akan inda muka tsaya, da haka sai ku wato ainihin ci gaba da kasancewa tare da mu. Haka kuma za ku iya bibiyan mu domin wato ainihin shigowa da kuma bayar da irin taku gudunmuwa ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688. Sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa Malam Abdulrashid, ka fara bayani sai kuma muka ɗunguma muka tafi hutu, gashi Allah ya dawo da mu.
Gaskiya ne.
A za mu so mu ji abu na huɗu bayan wato ainihin rashin ilimi da kuma matsala ta shaye-shaye da kuma matsala ta zaman banza da ma kuma abu kusan na huɗu daga kuma karawa na wato ainihin rashin tunani ko kuma wani hadafi ko wani buri da mutum yake da shi.
Gaskiya ne.
Kana ganin bayan waɗannan abubuwa akwai wato ainihin wasu abubuwa da kake ganin ƙari a kai, kamar rashin tarbiyya ko wani abu makamancin haka?
Gaskiya mu dai kamar mu yanzu zan yi magana ne akan gari na Kano.
Tun da ƙila nan ka fi sani.
Yawwa, nan na fi sani, nan na taso. In ka ga na je ragowar garuruwa, Ziyara ce.
ziyara ce.
To gaskiya a mujtama mu ta Kano, iyaye mata da maza suna bakin ƙoƙarinsu wajen su ga sun ba wa 'ya'yansu tarbiyya. Kawai dai yaran ne wasu suke cin amanar iyayensu bayan sun girma su wance kalar da abin.
Wato irin abun nan da ake cewa ya ɗauko a gida ya zo waje ya jefar.
Tunda in ka duba ita wannan banga, ba yara ba ne 'yan shekara 10 ko 'yan 11 ko 'yan 12 ko 'yan 16 ko 'yan sha, harka ce za ka samu irin 'yan 18, 19, 20 dai da haka.
zuwa 20 30 haka.
To kaga wannan a dai irin mujtama tamu ta Bahaushe, musamman Kano, za ga yaro ai ya dan fara turawa, ya kamata a ce kuma ya fara sanin wane ne shi. Ma'ana ya san kansa. To a wannan lokacin ba za a tuhumi iyayensa Tarbiyyarsa ba.
Wato sai dai irin wancan abun ne ya ɗauko a gida.
Yawa, ya watsar A waje.
ya watsar a waje.
Sai dai mu koma kan wa'incan matsalolin da na faɗa ma guda hudun nan, su ne.
Su kan iya haifar da wannan.
Amma ba wai rashin tarbiyya ba ne.
Na'am, to Malam Abdulrashid, kafin mu kuma wayo ka, bari mu je wajen Malam Sadiq. Malam Sadiq, na dawo gare ka a karo na kusan uku kenan.
Insha Allah.
Za mu so mu ji waɗanda suke ƙoƙarin wato ainihin jawo wasu daga cikin matasa kana su ɗora su akan aikata wannan aiki na bangar siyasa. Shin suna iya kasancewa tare da waɗannan matasan ne a lokacin, ko mu ce bayan sun ci zaɓe, ko a'a, a lokacin da ake ma bangar siyasar akwai 'yan uwansu waɗanda ake haɗa a ciki, tunda ana yi ne don su? Misali, a matsayin sa na mai neman kujera kaza, idan ya samu wannan kujerar, shine mutum na farko da zai fara farin ciki. Ƙila yana da 'ya'ya waɗanda sun kai mataki ko kuma shekarun da za su iya shiga cikin waɗannan 'yan bangar siyasar. Ƙila yana da ƙanne ko 'ya'yan 'yan uwa. Shin sukan zo su a haɗu ne a yi gabaki ɗaya domin in an samu nasara gida aka samu, ko ya abin yake?
To, assalamu alaikum. Ka yi magana akan su waɗanda suke sawa a bangar siyasa, idan sun samu abin da suke nema suna juyowa su waiwayi waɗanda suka sa suka yi musu wannan abu.
Haka.
Ai idan ka samu, babu banza wanda bai da mutunci a idansu irin wannan. Dan yanzu ka ci da kana unguwarsu, ka tashi, gwamnati ta baka wani guri permanent, ka je ka zauna.
Ƙila ya koma ma babban birnin tarayya Abuja gaba ɗaya.
To ka je Bashi alabashi za ka riƙa zuwa gida garin mazaɓarka haka wata-wata ko sati-sati, yadda abu da ya kama. Idan fa ka zo nan a ce wai ai ga wani da, idan an ce ga wani, kafin ka ci wannan kujerar ya zo, kana sauri kake fitowa daga kai sai jallabiya da safe, 8 na safe, 7, su zo ka shiga ka ɗauko kuɗi ka ba su. To idan ka ci fa, in aka ce ma wani ne, tsaki kake ma kake kora wanda ya zo neman ka, ka ce a ce musu bacci nake. Haka za su zauna tun safe har rana, sai lokacin da ka ga dama ka fito. Kuma a lokacin da suke sa su wannan bangar siyasar, mu juya da baya, ba sa ɗauko wani na jikinsu a saka.
Kamar ɗansu,
ɗansu, ƙani, ɗan ɗan uwa ko wani abu makamancin haka ba a sa shi.
Wato ba ɗaya daga ciki da zai fito domin tun da dan kawuna ake yi, misali, ne ma bari in zama ɗaya daga cikin 'yan bangar siyasa.
Ko ɗaya.
A'a, saboda babana ake yi a yi.
Babu ko ɗaya. Idan ka bibiya ma, 'ya'yan shi da matan shi da wani na jikinsa sosai ba sa garin.
An ɗebe su gaba ɗaya an
An kai su wata ƙasar, kawai suna kallon su ne live a TV. Idan an samu abin da ake so a tura a ɗebo su, su da gida a zuwa ci daula. Ba abin da suka yi a ciki.
Na'am, kenan shi matashi ɗan bangar siyasa kamar an ɗauke shi a matsayin kamar kendir ne kenan.
Kamar bawa ka ɗauke shi.
Ya ƙona kansa ya
Ka ƙona kanka ka haska wani.
Wato shine abin da su 'yan siyasa suka ɗauka.
Shine abin da wasu 'yan siyasa suka ɗauka suke amfani da shi.
Na'am, to kai tsaye za mu so mu ji, idan wato ainihin ya kasance matashi yana aikata irin wannan aiki na bangar siyasa, yaya yake kasancewa ya aikata wannan shekarar, kuma wata shekarar ya kuma zuwa ya aikata? Shin ba sa faɗakuwa ne ko ya abin yake?
Ai su ba wai tunanin gaban suke ba. A wannan lokacin da aka zuba su banga siyasa, me za su samu?
A iya wannan lokacin.
Iya wannan lokacin. Ai iya wannan ranar.
Ko kuma iya ranar ma ƙila.
Ai ba wai suna yi don wai su yi hangen gaba wai za a samu wanda zai canja ya nuna musu cewar wancan abin da kuka yi a baya bai dace ba. Su a haka suke. Wani ma ba ɗan state ɗin ba ne, kawai an san shi ne a wani garin ya yi fice, sai a nemi yadda za a samu contact da shi, a ɗauko shi a kawo shi wannan garin. Ai a ce yana da yara a gari kaza, sai ya dawo ya mara mutum baya, a bashi fasta ce, a bashi motoci, ga yaran shi kullum ana ba su kuɗin da za su yi maye. Wanda a da idan ya zo ya ce a bashi abin da zai ce, ba za a bashi ba, sai lokacin wannan abin ya zo shine kuke da amfani a gurinsu. Za su kira ku su yi kamar suna ƙaunar ku, ko da yaushe suna jikinku, kuna jikinsu. Amma da an samu wannan abin, bambancin ya zo, sai kaga an zare ka. Kai dama ai aikinka kenan, ka riga ka yi wannan abin haukan. Kuma kake tunanin wai idan an ci za a ɗau abu a duka baka, wannan kuɗin da aka baka a baya Shine abin da za a baka, ba za a ƙara waiwayar ka ba.
Ya wadatar.
Shi kenan Abin da za a yi ma, ba za a ƙara waiwayar ka wai a zo a ce Ai akwai abin da kai a baya, bari a tuna da kai, a ji mai matsalar ka, a taimaka ma.
Shikenan an wuce wajen. Irin wannan ayyukan da gwamnatoci ke yi ko ma wani lokacin 'yan majalisu na samar da aikin yi ga matasa, ko da kuwa na sana'o'in hannu ne, kana ganin duk irin waɗannan ba sa iya samun shiga daga baya?
Wasu suna samu. Abin da an kaɗo bangar siyasa, ɗan liman.
To, ina ganin muna da wani akan layi, bari mu ji sai mu wato ainihin dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da shigowa shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Da wa muke tare? To, ina ganin mun rasa wannan layin, da fatan za a sake bibiyan mu domin shigowa da kuma wato ainihin bayar da irin taku gudunmuwar. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa ku kutso kai tsaye cikin wannan shiri daga faɗin duniyan nan ko ina ta kan lambobin wayan mu kamar haka: 00249183434688, ko kuma ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwana, dawo gare ka. Kamar yadda ka fara bayani, za mu so ka ɗora mana. Shin idan an samu dama irin ta koyar da sana'o'i ga 'yan uwa matasa, wanda wasu daga cikin 'yan siyasa kan yi, wanda kuma wannan abu ne na ajinjina, shin sukan jawo irin waɗancan matasa da suka siyar da rayukansu domin ɗora su akan waɗannan kujeru da suka zamanto sun samu a lokacin?
To, ba za ka ce ba a yi ba, amma wasu za su iya samu. Amma wasu ai duk ba ana wannan ne don su ba. Na gaya masu wa'annan fa ana ajiye da su ne, ba a kula su sai lokacin da za a fara harkar siyasa.
Ko shi ne irin abin da zaka ga in ya zo sai ka ga yana yawo tsakankanin 'yan uwan shi ɗan siyasan ko kuma abokanansa
ko kuma wani na jikinsa, Shi ne kawai abin da ake.
'ya'yayensu da sauransu.
Amma kai da kai waccan wahalar, aka rigimar siyasa da kai, mutum nawa ka kashe, mutum nawa ka sara, burinsu ya cika. To su a wannan lokacin in an baka wannan aikin, gobe idan an zo, waye zai zo yi wannan role din naka da kai?
Shine buƙata.
To kaga, to me amfanin a ɗauke ka a baka aiki? Ka
Kinan mutum ya zama kamar taya.
Ka zama taya.
Shi yana ƙasa, na cikin mota shine zai sha iska da mai sanyi da sauransu.
Na cikin mota Shi ne kawai.
Yana iya cikin gida. Na'am. To dan uwa, bari mu kuma wajen Malam Abdulrashid. Dan uwa Abdulrashid.
Na'am.
Ka ji yadda shi dan uwa ya kwararo mana, Malam Sadiq.
Gaskiya.
Irin yanayin yadda su 'yan siyasar suke mu'amalantar waɗanda kan sai da rayukansu domin ɗora su akan waɗannan kujeru, da wato ainihin daga baya sai su manta da su. A za mu so mu ji, shin tsarin mulki na Najeriya iya wane da wane ya ba wa dama ko kuwa? Kafin nan bari mu ji lambar waya, kila ana wato ainihin neman mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Da wa muke tare?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Barka da shigowa shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa.
Alaikum salam.
Akwai wata tambaya ko gudunmawa da za a iya bayarwa kan wannan batu da muke tattaunawa?
Aiwa.
Muna tare da kai.
بس أتكلم عن المسيرة.
Muna tare da kai. Akwai wata tambaya ko gudunmawa da za a bayar? To ina ganin wannan layin ya kuma samun matsala, da fatan dai za ku ci gaba da bibiyan mu domin shigowa da kuma bayar da irin taku gudunmawar akan wannan batu da muke tattaunawa na wato ainihin bangar siyasa, wanda ke tafiya da da yawa daga cikin matasa, wanda kuma daga bisani yakan kai su ya kuma baro su. Dan uwa Malam Abdulrashid, na kwararo ta tambaya sai kuma muka samu wani akan layi.
Na'am.
A za mu so mu ji kundin tsarin mulkin Najeriya iya wasu tsirarin mutane ya ba wa dama ta tsayawa takara, har da wasu waɗanda su ma 'yan sun tsaya ƙila suna da manufofi da suka fi wannan wato ainihin ɗan takarar da ya tura su ya ingiza su domin aikata bangar siyasa. Shin wasu tsirarin mutane kaɗai aka ba wa dama ta tsayawa takara? Ni ba a bani dama ba, shi ba a bashi dama ba, sai wani aka ba dama, ko ya abin yake?
Tsarin mulki irin na Najeriya, abin da ake kira constitution kenan a turance, ta bawa, ko in ce ya bawa duk wani ɗan ƙasa dama wanda inda ya cika ƙa'idodin da suka gindaya ya nemi takara. To amma Ka san ƙasanmu yadda take. Su manyan a tsakankaninsu za a ce sai suka yi wani tsari. Idan ba wane ba da yake da kaza, yake da kaza, yake da kaza, to ba za mu zaɓe shi ba. Yanzu ta zama siyasan ai sai da kuɗi. Akwai talakawa wanda sun yi cancanta, yana da amana, yana da faɗin gaskiya, yana da muruwa, yana da jajircewa, amma bai da kuɗin da zai sayi fom ma na takara, ballantana.
Wato duk kishin ƙasar ka, duk wani son ci gaban ka da al'umma.
Duk kishin ƙasarka, Sai dai idan su ne suka ɗauko ka suka cicciɓa ka, ma'ana wani daga cikin manyan ya ɗauko ka yana ganin ka cancanta, kamar yadda an yi wannan maybe a jihar Kano, wasu sun gani a shekarun da ba su wuce 10 sha wani abu haka a baya, lokacin da aka ɗauko shi wannan gwamna bai da abin da zai yi takara.
Aka cicciɓa shi kuma ya samu.
Aka Cicciɓa shi tunda an duba an ga cancantarsa da kwalitin shi na wannan lokacin, aka mai wannan. To amma yanzu in ka duba gaskiya yanayin abubuwan sun sauya. Abin zaga yanzu ya zama kaman gado ne ma. Ya yi gwamna, babansa ya yi gwamna, to don haka yanzu a lokacin da ake bangan nan fa, shi dan nasa maybe yana Sudan karatu, ko yana Malaysia, ko yana Egypt, ko yana
Ya dai tafi wata ƙasa domin ya samu ilimi.
ya tafi wani ƙasa, ya je can yana yin karatun shi. Nan kuma baban shi yana nan yana yin gwamna. To lokacin da wannan yaro zai dawo, ku kuma wa'innan matasan wanda aka ba ƙwaya da makamai su sari yan uwansu da waye, suna nan suna ta wannan shirman, wasu shekaru sun ja, ka gane, sun girma.
An fara manyanta.
Yau wato shi wannan gwamna, mahaifin wannan yaro da ya tura shi, lokacin zai sauka ne daga kujeransa, ma'ana shekarun da aka zaɓe shi sun ƙare a ƙa'ida irin ta mulki. To karkace wai a cikin talakawan da suka zaɓe shi zai zaƙulo wani wanda yake ganin kamar ko ya yi karatu, mai amana da cancanta da shauransu.
Amana da cancanta da sauransu.
A'a.
Wato wannan yaron ne zai yi.
Wannan abin shi yasa ya zama kamar gado. Wannan ɗan nasa da ya tafi, ya je can mai ya yi shekara 8 a unguwarsu ma ba ko ina ya sani ba.
Shine kuma zai dawo a tura mulki al'umma.
Kuma wai shine zai shugabanci mutane.
To Malam Abdulrashid, mun kuma dai kwararowa, ga kuma lokaci yana daga mana, za mu je hutu kana mu da mu dora. Jama'a masu kallon mu, kada dai ku sha'afa, muna tattaunawa ne akan wato ainihin bangar siyasa a wannan rana tare da bakin namu na musamman. Za mu je hutu kana mu dawo mu dora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, Kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimirin kasancewa da shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci dai, shirin namu na yau na tattaunawa ne akan bangar siyasa a tsakankanin matasa, musamman duba da irin yadda yanayin kasuwar siyasa ke ci a yanzu haka a tarayyar Najeriya na tunkarar zaɓe ko kuma kakar zaɓe ta 2019 da muke ƙoƙarin yi a watan gobe mai kamawa. Za mu ci gaba da wannan shiri kai tsaye, sai dai kafin nan za mu karanta muku lambobin wayanmu domin shigowa don kuma bayar da irin taku wato ainihin gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani. 00249183434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku, sai mun ji daga gare ku. Ɗan uwa Malam Sadiq, na dawo gare ka kai tsaye.
To, masha Allah.
Maganar dai duk da ake ta yi, ake ta sintiri ko kuma ake ta wato ainihin ita wannan banga, mu ma a cikin shirin namu ana yi ne akan 'yan uwa matasa, waɗanda da su ne ake amfani wajen aiwatar da bangar siyasa a lokacin kakar siyasa kamar irin wannan lokacin da muke ciki, wanda kuma shine kila daga baya zaka ga ya haifar da sace akwati da sauransu, wanda za mu zo kansa a shirurrukanmu na nan gaba. Kai tsaye za mu so mu ji waɗanne abubuwa ne jigajigan abubuwan da ke kawo wato ainihin matashi ya tsinci kansa a cikin harka irin ta bangar siyasa.
Assalamu alaikum. Abu na farko, akwai rashin ilimi. Na biyu, akwai rashin aikin yi. Na uku, akwai rashin tarbiyya. Na huɗu, akwai mutuwar zuciya.
Kenan ilimi yana da wani matuƙar muhimmanci a rayuwa?
Yana da matuƙar muhimmanci a rayuwar mutane.
Na'am.
To kaga in babu shi, a ce ba ka zuwa makaranta, ba ka komai, daga rashin aikin yi, babu wata sana'a da za ta ɗauke ma hankali da irin waɗannan abubuwan, kaga ai da akwai matsala.
Rashin aikin yi, ba sana'a da za ta ɗauke hankalin mutum. Na'am.
Tunda ba ka sana'a, babu wani abu da yake shigo ma. To ka ji an ce za a yi irin wannan abun, kana rawar jiki, kana sauri, kana so ka je ka shiga wannan abun don ka samu wani abu.
Ƙila ma har da rashin sanin ciwon kai dan an sha abin da zai ɗauke hankali da sauransu.
An sha abin da zai ɗauke ma tunani, burinka idan ka ga ɗan uwanka ka yi mishi abin da ba shi kenan ba. Kaga buri ya cika kenan.
Ga su rashin kishin ƙasa.
Dama abin da ake so. Ga rashin kishin ƙasa. Tunda dama tunda aka ɗauko rashin wayewa, ai kaga rashin wayewa shi zai ɗauko maka tushen ma ƙasar taka me take maka, za ka iya cewa akwai rashin kishin ƙasa da kuma rashin tunanin karan kanka kai kanka.
Wato akwai rashin kishin ƙasa a ciki mai yawa, wanda rashin wayewa yake haifar da shi.
Yanzu in ban da gushewar hankali, me naka na ɗaukan makami ka buga ɗan uwanka? To ai kaga abu ne mai cin rai wanda ko kaza in kana da tunani kaga za ta mutu za ka ji wani iri.
Akwai kuskure a ciki.
Balle ka ɗau ɗan uwanka musulmi ka caka mishi abin da za ka ga ya cutu ko ya mutu ko kai mar rauni, mummunan rauni a tattare da shi.
Zai cutar da shi. Wani lokacin za ka ga ma irin haɗuwar nan aka yi da 'yan waɗanda suke marawa na baya da waɗanda suke marawa na baya, ko hanya ta haɗa ko wani abu, kawai sai ka ga waɗannan sun sauko, waɗannan sun sauko.
Kamar wanda kake faɗan maganar nan, ɗan uwana da ya faɗa ɗan Kano ne, shi ɗan Kano ne. Wannan abun ai mu a Kano duk ba baƙon abun gani ba ne ko ji a wajenmu.
Na'am.
Saboda a Kano ya yi ƙaurin suna da matasan 'Yan uwanmu kamar mu a Kano, burinsu yanzu mu taho, 'yan waccan fatin sun taho, 'yan wannan fatin sun taho.
Sai a taho mu gama kawai.
Babu zancen ɗaya ya matsa ɗaya ya wuce, tun da harka ce ta siyasa, kowa yana da 'yanci. To sai a kare biri kare jini biri jini, kowa sai ya kwaci kansa. In an kashe, a je ana ihu a gaya wa shi wancan wanda ake bi a yi mun yi kaza shi kuma a nan zai ji daɗi a rayuwarsa. Ai an tare yaran wane sun taho da shi da wane, amma mun ci galabarsu, sun gudu da kafarsu.
Gashi kuma ba ɗansa a ciki, ba ƙaninsa, ba ɗan uwansa.
Ba ko na gaya ma, ko makocin shi in ana zaman mutunci ma ba za ka gani ba. Makoci ma, idan makoci da makoci ana zaman mutunci.
To irin wannan matsala a Malam Sadiq tana faruwa ne a da a siyasar Kano ko a har yanzu nan da muke ciki?
Har gobe ma magana nan da nake ma ana yi, amma bata kai da ba, saboda sun fara wayewa, sun fara gane gaskiyar abin da suke da da yanzu ba ɗaya ba ne.
Na'am, wato an samu ɗan bambanci.
An samu bambanci akan da da yanzu, alhamdulillah.
Masha Allah. To ɗan uwa Malam Abdulrashid, na dawo gare ka. Ka ji dai irin yadda shi ɗan uwa Malam Sadiq ya kwararo mana.
Haka ne.
Wato irin yadda abubuwan suke kasancewa da kuma bambancin da aka samu a 'yan lokutan baya da suka wuce da kuma wannan lokacin da muke ciki. Yanzu idan ya kasance akwai irin waɗannan matasa waɗanda suka cuɗanya da aikata irin waɗannan ayyuka na bangar siyasa, kai tsaye suna tare da mu, waɗanne irin shawarwari kake da su domin su warware kansu ko kuma su kuɓutar da kansu daga ci gaba da kasancewa a cikin 'yan bangar siyasa?
Abu na farko da zan ba 'yan uwana matasa shawari a kai shine ilimi. Ilimin nan kuwa na boko ne ko na Muhammadiyya. Duk inda aka ce ma ga mai ilimi, shi yana ganin ma yayi wani abu wanda bai dace ba kamar ma wani aibu ne a wajensa. Kamar yanzu ɗan boko wanda ya yi karatun, ya san menene karatun, zai ga kamar ya yi wannan abun wata banga siyasa, in je in dinga ihu ni na yi diploma ko NCE ko digiri ko wane ne, bayan wahalan da na sha kuma in je in dinga ɗaga wani tuta wani, ni ma fa zan iya zama.
Haka.
In dai ya yi karatun da kyau da gaske kuma ya san me ya karanta, to ba zai yi wannan abun ba. Haka idan ka ce ɓangare na addini ne, irin su ana kallahu, shi dama ana kallahu ai ba a san shi da irin wannan aikin ba.
Wato bayan da za a laran ya fusata ya fita da gudu ya ɗau makami.
Babu yanda A to su ne ai masu yi wa mutane wa'azi.
Na'am.
Bayan da za a to kaga mai wa'azi ya balle. To kai kuma Shine ina ga awam na gari wanda su ake yi wa wa'azin.
ina kuma ga waɗanda ake wa'azi? Haka.
To dama shi ana kallahu ba maganan nan. Magana ce ta Allah ya ce, Annabi ya ce, karantar da mutane, harkar masallaci da shauransu. To wannan ita ce shawara ta farko da nake ganin matasa.
Wato a kau da jahilci, a yaƙi rashin sani.
Awwal shay. Yawwa. Abu na biyu kuma sai sana'a.
Dogaro da kai.
In mutum yana da sana'a, ina ga lokacin da zai zauna a majalisa, balle wani matashi mai gurɓataccen tunani ya zo ya yaudare shi, ya ribace shi. Shi kamar yadda wancan ɗan siyasan ya turo shi ya nemi matasa irinsa, ba shi da wannan lokacin da zai zo ya zauna. A'a, da safe ne ya tashi, kasuwa yake zuwa, ya yi wanka, ya shirya, ya tafi ƙarfe 10 ko 9. Bai dawo ba maybe sai wajen ƙarfe 5. To a wannan lokacin da yake kasuwa, wannan lokacin kuma su wa'annan 'yan siyasan suke buƙatar A je a yi musu wannan aikin.
a je a yi musu aiki.
To shi kuma bai da wannan lokacin.
Haka. Kuma ƙila tunaninsa na a siyo ne a siyar.
Tunaninsa kenan. In kuma aikin gwamnati ne ko karantarwa, can dai a wannan lokacin da suke buƙatarsa. Sannan abu na uku da nake ganin ya kamata matasa su lura shine shi wanda kake cutarwa, ma'ana wanda za ka sara, ɗan uwanka ne fa talaka.
Wanda kuma ƙila da shi za a tafi a barka, a tafi Abuja, ƙila in an ci a barku tare da shi.
Sosai ma kuwa. Maybe shi lokacin da ka cicciɓa shi kuka yi dai abin da za ku yi, ya ci, kai da shi shikenan.
Sai a bidiyo.
Yanzu in na zo misali a matsayina na talaka, in na je zan yi wannan faɗan na siyasa, yan uwana talakawa zan sara fa.
Haka.
Su Usman, su waye, Muktar, su ne fa wanda zan dinga sara.
Zakariya.
Amma Honorable baya wajen.
su ne. Amma Honorable 'ya'yansa irin su Khalidu, su wane ne, maybe Eh, su Halifa, su Amir.
Irin su Halifa. Duk sun tafi
Yawa, su Sumayya, duk ana can, ana can an An zauna a cikin raba.
Su ɗan madara.
Eh, wato ana shan irin abin nan Ice cream.
Yawa. To in na zo zan sari fa wani fa, kuɗin da za a kai shi asibiti ma babu, sai dai a kai shi a ce bari a yi na gargajiya. Bai tausayawa Bai tausayawa maskanar shi ba, ma'ana bai ji tausayin halin da yake ciki na babu ba, bai duba shi mabukaci ba ne.
Ƙila daga haka a samu wata matsala.
Mabukaci, na ce mabukaci ta fuskar abinci, ta fuskar wasu abubuwa, iyayensa suna buƙatar sa, ta fuskar ya taimake su da waye da sauransu. Dube duba wannan abun ba.
Ya manta da shi.
Ya manta. Da haka idan na je ni yanzu in na sara talaka, na sara dan uwana. Su kuma wa'ancan da ka cicciɓa su, in suka wuce, in kaga sun zo fa garinsu, ko dai sallar idi ce babba ko karama, ko wata rasuwa wadda take
Ita ɗin ma sai dai ka je yana miƙa saƙon barka da sallah a gidajen rediyo, amma ba a ci.
Idan ka haɗu da shi ko kyauta ce 10,000, 5,000, me zai yi ma? A baka aikin yi in ka yi karatu ya fi. In baka yi aikin yi ba, a baka sana'a ta hannu wadda za ka iya riƙe kanka, ba abin da idan ka cinye za ka ƙara buƙata ba.
To ina ganin idan na bi Malam Abdulrashid gaba zai su kwane mana filin ne ba tare da ya bar raguwa ko kaɗan ba. Na dawo gare ka, Malam Sadiq.
To.
Bayan abubuwan da shi Malam Abdulrashid ya faɗa, kana ganin akwai waɗansu mutane da idan suka tashi cikin al'umma suka tunkari wannan matsala ta wato ainihin a bangar siyasa za a iya samun nasara, kamar malaman addinai, gidajen rediyo da sauransu? Kana ganin akwai hanyoyin da ya kamata a bi, da ma iyaye waɗanda su suka haifa?
To, abu na farko dai da kai magana, babu kamar iyaye, mahaifi da mahaifiya. Kuma kullum a cikin wannan abun na san suke. Kullum mahaifiya ba za ta so a ce nata shine a lalace ba wanda zai so na sai lalace.
Tunda ba wanda zai so na sai
To kaga a gida, tunda ba dole da ita za ka yawo ba, in ka fito burinta dama in ka ce za ka fita, ta ce to Allah ya kiyaye, abin da bai dace ba ka bari, abin da ba daidai ba ne ba ka bari. To ka fito ba da ita za ka yi yawo ba, na san duk inda kake wannan tunanin take: wane ina ya je, wane ina ya je, wane ina ya je. To bayan wannan kuma na biyu sai malaman addini, wajejen ba wa'azi da sauransu. Na uku kuma sai gidajen rediyo da za su riƙa jan hankali da sauran abubuwa.
Kamar dai irin wannan shirin da muke kenan.
Kamar irin wannan shiri da ake yi yanzu, tunda wani baya jin rediyo sai da daddare, wani bai ji ba matar shi za ta ji, wani nasa zai ji.
To kai tsaye, Malam Sadiq, bari mu karkata akalanmu kan wato ainihin su jagorori, iyayen tafiya. Wani irin kira kake da shi ga duk irin 'yan siyasar da suke da ra'ayin jawo matasa da kuma tusa su a cikin aikin harkar bangar siyasa? Wani irin kira kake da shi na su ji tsoron Allah ko su kiyaye hakan don saboda akwai lahira da sauransu?
Eh, magana ce guda ɗaya: ka ji tsoron Allah. Baka san gobe ba sai Allah. Kai baka san ya za ka ƙare ba gobe, shi wanda ka sa me zai zama gobe. Fi sabilillahi, mutum ya sa tsoron Allah a tattare da shi akan harkar siyasa.
Masha Allah.
In ka fito za ka yi kawai kai abinka tsakaninka da Allah. In za a so ka, a so ka, ba sai an yi irin wayannan abubuwa na bangar siyasa ba.
Na'am, wato akwai hanyoyin da mutum zai iya aikata wasu abubuwa a so shi da su kuma a zaɓe shi, ba sai ya yi bangar siyasa
Akwai su da yawa wanda ba sai ka yi harkar bangar siyasa ba, ko ka fito ka sa matasa sun yi irin wayannan abubuwan dan a san ka ta wannan ɓangaren bangar siyasa.
To masha Allah, ina ganin lokaci ya yi mana halin nasa. Kai tsaye, Malam Sadiq, kai sallama da masu wato ainihin kallon mu da sauraron mu.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Malam Abdulrashid, a yi sallama da kuma ban kwana da 'yan uwa masu kallo da saurare.
To, ina miƙa godiya ga ɗan uwa Jikan Liman da ya gayyace ni wannan gida mai albarka. Kwamitin wannan gida da jagororin wannan gida, ina musu fatan alkhairi. Sannan a ƙarshe ina jan hankalin 'yan uwana matasa da su farga, su san me suke yi. Babu wata al'umma da ta ci gaba face matasanta sun zama nagari. Babu wata al'umma kuma da ta kwararrabe, ta tarwatse, face matasanta sun watse, sun Fancakalar da abin da magabatan baya suka bar musu. To ina jan hankali ga matasa cewa su ji tsoron Allah. Su ji tsoron Allah. Haka su ma 'yan siyasar da suke ba su ƙwaya da waye, su tuna fa Allah yana nan. Allah yana madakata, inna rabbaka labil mirsad. Duk wannan abubuwan da suke yi, suna ganin kamar in an ɗora su sun ji shikenan za su yi abin da suka ga dama gidan duniya ne da shauransu. To Allah subhanahu wataala baya mantuwa kuma baya yafa haƙƙin wani akan wani. To su ji tsoron Allah, kuma idan an zaɓi mutum ya san dan me aka zaɓe shi. Sannan matasa su kiyaye wajen wanda zai zo ya dinga ba su kuɗi su je su dinga wannan banga siyasa ko yankan mutane ko shaye-shaye da shauransu.
Na'am, to godiya da yawa ga ɗan uwa Malam Abdulrashid da wannan lokaci da aka bamu, da fatan mun sake kawo kokon mu za a yi ƙoƙarin cika mana shi. Malam Sadiq, muna godiya ta musamman da fatan Allah ta'ala ya mai da ku gidajen ku lafiya.
Amin.
Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda shirin namu ya kasance a inda muka tattauna akan bangar siyasa wadda take faruwa tsakankanin matasa. Da fatan abun da aka tattauna zai amfanar da 'yan uwa matasa, za su kaure cewa shiga cikin wato ainihin gudanar da bangar siyasa, domin abu ne wanda baya da wato ainihin wani amfani a rayuwa, kamar yadda muka ji daga bakin 'yan uwa ƙwararrun matasa waɗanda suka bamu lokacinsu domin bayar da shawarwari ga 'yan uwa matasa. A madadin ɗaukacin abokanan aiki, tun daga kan masu ɗaukar hoto, masu sarrafa hoto, masu haɗa sauti da ma waɗanda suka sada mu da tauraron ɗan adam, sai ni da na shirye shirin kuma na jagoranci gabatar da shi, Abdulaziz Rabiu Jikan Liman, nake muku fatan alkhairi. Mu kasance da ku a gobe daidai irin wannan lokaci domin jin wani sabon shirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai gobe in Allah ya kai mu. Bisalam.